Sale.
Yaya?
Lafiya?
Ya za ka tambayar lafiya? Da gani na sai ka tambayar lafiya?
Na ganka a firgici.
To gani me?
To ai tafiyar ce na gani ban gane kan abin da bari.
Raina ɓace yake, menene? Faɗi abin da za ka
Akan me? Wai ɓata maka ne?
Za ka yi maganin abin ne?
A yau kuma dai in dai na ji din watakila zan iya maganin abu. Ce lafiya na ganka kana tafiya sai sabbatu kake.
Duk wanda ya gani ai ya san raina ɓace yake. Kuma duk wanda aka ɓata rai bai nuna ba, ai an ce ya zama jaki.
Ka amma bai kyauta ba, wane ne wanne yaro ne wannan?
Yaro. Yaro kake magana fa. Gwamnatin jihar nan ce ta ɓata.
Gwamnati?
Ka riƙa zancen wani yaro? Haka kurin ba gaira ba dalili an mai da ran mutane kamar kiyashi, dukiyarsu ta zama banza, a kashe can, a kashe can, a ƙona can, a sace can. Kuma yanzu duk an kasa maganin wannan tsaron, kuma yanzu a zo mana da wani za a biya haraji da jangali na shanu da awaki. Haraji da jangali na shanu shine ya dame mu? Ba dole raina ya ɓaci ba.
To ai faɗuwa ce ta zo daidai da zama ma Sale. Ai duk wannan magana da kaji ana ta yi ta maganar karɓar jangali da harajin nan, ai duk magana ce ta ƙoƙarin kawo wannan ƙarshen wannan matsalolin tsaro a jihar mu ta Katsina. Yanzu shi jangali da haraji, ai ba haka kawai kana tafiya akan hanya aka ajiye wani akwati zaka jefa jangali da harajin nan ba. Ca aka yi ma'aiwa ma kowa zai biya ba, sai baligi wanda ya isa ya kai munzali abin da ya sama daga ɗan shekara 20 abin da ya sama, su fa za su biya kuɗin jangali da haraji ɗin nan. Eh, kuma ba za ka biya ba sai an ɗauki cikakkun bayananka. Waye kai, ɗan waye, jikan waye, ina ne kake zama, mecece sana'ar ka, duk sai an san bayananka sannan za a karɓi harajinka. Kaga kai baka isa ka layance wa gwamnati ba, kai wuf ka shige wani wurin a ce gwamnati bata san ko kai waye ba.
Shikenan an karɓi jangali da haraji, shikenan
Ta za ka yi mamaki.
To.
Ai hikima ce.
To.
Shi isan ya ita gwamnati idan ta yi abu a riƙa tsayawa ana fahimtar ta. Shin wai suwa suke tafka abin nan? Ba ci ake ba a san su ba ne, sai an ce wai suna daji, ai ba a san su waye waye da sauransu. Su kansu Fulanin da ba rigima ake ba, a zo a kwashe dabbobin a kore busashen mutum ai gaba da su, shikenan an ci banza. To su kansu fa aka ce maka kowace saniya idan aka biya mata wannan jangalin, an san a rigar saman Sale akwai shanu kaza masu ciki guda kaza ne, maruƙa kaza da dai sauransu. An santa. Gobe idan aka wayi gari aka san ga rigar Usman can wanda shi kuma shanu bai ma da shanun ba su wuce ƙwaya biyar ba, aka ga shanun da ya ce to daga ina ka samo su? Kaga kenan in aka yi bincike za a gano cewa shanun man Sale su ya kwaso. Saboda haka sai an san daki-daki da waye da waye da me da me ka mallaka. Shi isan ya gobe a to wai da ranka da lafiyar ka fa a ƙasar nan ka sani da ka da muke zaune kalau, duk bakon da aka yi gurin gidan mai gari yake fara zuwa a san shi, a san ya zo. A wannan dare idan aka tafka sata, wanda za a fara ce a gidan wane ya sauke bako, ba haka ake yi ba. Yanzu ko jama'a ne ga su nan kawai inda ka san tsuntsaye, kowa ya tashi far sai ya shiga daji.
To tsaya Malam Lado. Ka fara karya min zuciya. Saboda duk wannan bayanan da kake, ni ban samu wani wanda ya min wannan bayanin ba. Ni kawai abin da na ji a gari da cikin rediyo, za a dawo da haraji da jangali. Na ce wannan yanzu an dawo da haraji da jangali shikenan mun samu tsaro.
Bari ka ji, sai ma na gyara maka bakinka tukuna da ka fara laifu ganin laifin gwamnati akan wannan batu. Wannan abin da ya dame ka shine sauran al'ummanmu na jihar Katsina su ma da abin ya dame su. Kana ji? Shine suka ce to su al'ummanmu na jihar Katsina, su masu kishin jiharmu, su suka taru suka ce wai ta yaya za a yi a kawo ƙarshen wa'annan matsalolin kuma a samu a yi magance wannan matsala. Su suka ce to kama suka gane wannan hikima da na gaya maka, sai aka ce to kamata ya gwamnati ta zo Ta dawo mana da jangali da haraji domin a san kowa da yake zaune a Katsina, da dajinta da birninta, kowanne saƙo da saƙo a san su waye suke zaune ciki, saboda in wani ne ya laifi a san kowaye shi. To sai aka ce to ya za a yi ɗan kuɗaɗen da aka karɓa ta wannan kuma ya za a yi? Sai aka ce alhamdulillahi, sai a yi amfani da kuɗaɗen nan a yi mana hanyoyi, a sama mana ruwan sha, a yi mana ayyuka dai na raya ƙasa. Shi isa ma an dawo da shi ne ana kiran shi harajin, ana cewa harajin jangali da jangali, haraji ne da kuma jangali na shanu, saboda a tuna maka baya. Amma asalin zancen da 'yan Katsina masu kishin ƙasan suka ce cewa suka yi musu kuɗaɗen raya ƙasa, saboda raya ƙasar da za a yanzu. Wai dan Allah ma sake tambayar ka, ba daji ake shiga a je a sami wani ƙauye a banka musu wuta ba, a kashe iyayensu, ga yara nan marayu ba mu san yadda za mu yi da su ba? To da waɗannan kuɗaɗe da aka samu da su za a tallafe su, a gina musu makarantu da guraren da za su samu su ilimi mai kyau, su ma su rayu. Saboda in mutum ya taso da wancan kuncin ba a yi masa komai ba, to wallahi in girma Allah kada ya san abin da zai zama. To amma sai aka tarere shi a yanzu, an masa wancan, an kashe iyayensa, to sai ya ga an tarere shi, an sama mashi ilimi mai kyau da ruwan sha da hanyoyi masu kyau. To wallahi wancan abin da ya masa ya san wasu ne dama bara gurbi ne suka yi masa, amma ba sauran al'umma jihar Katsina ba ne suka taru suka yi masa. Sai ka ji ya samu sanyi a zuciyarsa.
Tsaya Malam Lado. Ni ban san duk wannan bayanan da kai ba sai yanzu. Amma abin da nake gudu, kada a zo a sa mana zuma a baki, a gaya mana wannan zancen da kake mai daɗi, a zo a yi ta karɓar kuɗaɗenmu, sannan kuma daga baya mu ji shiru. Idan ka yarda, ni fa ba haka na san ka ba da. Na san ka kai mutum ne mai gaskiya, shi yasa ka gama na saurare ka. Da wani ne fa zai mun wannan bayanin, ko tsayawa ba zan ba. Kuma na san ka kana da gane abubuwa, in ka faɗa abu in na je na bincika sai in ga haka yake. To ka shaidi na, kar a zo a gaya mana wani abu daban, kuma in an zo aiwatarwa mu ga wani abu daban.
Wani abin ma da zai ƙara burge ka har wa yau, wannan tsari da aka biyo shi zai sa matasa su ƙara samun aikin yi, saboda irin matasan da za a ɗauka wajen a wannan aiki na karɓar jangali da harajin nan, muddin kuma ka ba ya ai shi kenan ka rage zaman banza. Maganan mu ya matashi i tunanin ya saba bindiga i daji duk ba ta ka kawo ƙarshen ta. Shin duk ba ci ake ƙasashen da suka ci gaba da su ake misali? To duk wata ƙasa da kaga ta ci gaba ai da harajin nan ta dogara. Ingila da kaji ana magana ai harajin ne take magana da shi. Wai ba Saudiya bace muke ta tashi mu hankoro mu tafi mu je mu aikin hajji, a'a mu je mu umra, mu je mu wawa da sauransu? Ba ta da man fetur din ne kamar yadda muke da shi? Eh.
Akwai.
To ita ma da harajin dai dole a kaɗa a raya ta, dole ta tsomo harajin a ciki. In dai ƙasa tana so ta yi wa al'ummar ta aiki, wallahi sai ta saka harajin nan a ciki. Kai yanzu in ka ce za ka tafi Saudi Arabia, tun daga cikin yadda ake bin ƙa'idojin da ake cike-ciken takardunka da fumafumanka da waye, tun daga nan sai an tsoma maka harajinka na zuwa ƙasar, su san ka zo, lale marhabin, nawa ka zo mana da shi, to Allah shi amfana, je kai ibadarka.
To shikenan, na sauka. Na sauka, amma yanzu abin da ya rage, idan aka fara muka zo muka ɗauki dukiyarmu muna bayarwa, to za mu ba da 'yan watanni. In muka ga ba wani abu a ƙas, to ni gunka kawai zan dawo. Ai da nan neman wanda za mu haɗu da himami faɗa nake. Saboda abin ya tayar min da hankali.
To kaga kenan wasu suna faɗa a daji, kai kuma kana faɗa a cikin gari.
Wallahi, to amma yanzu na gamsu.
To alhamdulillah.
Eh.
Alhamdulillah.
To yanzu addu'ar da za mu yi, Ubangiji Allah ya tabbatar da nasara.
Amin.
Eh.
Amin.
Allah ya tabbatar.
Amin.